Shika kala biyu ne ko uku. Akwai shika wanda yake shari'a ta amince da shi, shi ake ce at-talaqus sunni. Akwai at-talaqul bid'i, sannan kuma akwai at-talaq wanda yake mubah a wajen wasu malamai sun mutsaya akan guda biyu. A shika na shari'a idan ya zama dole za a yi shi, dole dole za a yi shi. Na farko shine ana barin mace sai lokacin da rashin tsarki na wata-wata ya zo mata, daga ya zo ta daina sallah da azumi. Bayan ta gama kwana 4 ne ko 5 ko 6 ko 7, tana kammalawa gabannin kowace mu'amala ta aure ta shiga tsakani sai a sallame ta. Wannan yake bayyana mana shika ibada ne, ba kawai daga kafusa ta kake yi ba, akwai lokacin da shari'a ta amince. Yi wa shari'a karan tsaye ne maza ke yi ba bincike, a'a tana kaza ko ba ta yi, ta kammala ko kammala ko ce ya sake ta, wannan ba addini ba ne. Kuma daga cikin hikimar da yasa aka yi wannan, akwai sawwaƙa mata, saboda in aka sake ta bayan ta samu tsarki, so idan mun ɗauki tsarkinta rashin tsarki da ita ne. Sannan na biyu, mafiya yawa yadda muka faɗa kamar yadda ya tabbata a hadisi na Muslim, wanda yake Iblis shaidan yake tada rundunarsa su je su sa a yi shikan aure, na kira shi a baya, shi hadisi ne na 3560 a cikin Sahihu Muslim, 3560. A wannan hadisi din shaidan ke sa a yi shika. Idan namiji ya haƙuri bai yi shika din ba a lokacin, sai ta samu rashin tsarki ta yi tsarki, to mai iya yiwa shaidan din da ya fusatar da su zai basu daga baya sai ya sauka a dokin zuciya. Ita ma in kuskure ne gabanin wannan kwanakin su kare za ta ba shi haƙuri. Don daman shikan ba so ake ayi ba, shi yasa ake bayan time a shari'a. Don haka fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su zuwa ga iddansu, shine in ta yi tsarki gabanin wata mu'amala ta aure ta shiga tsakani. Ko kuma na biyu, in mace mai juna biyu ne, ya halatta a sake ta, ita haihuwan abun cikinta shine kammala iddanta. So anan ita ba ta da damuwa na sai ta jira rashin tsarki. Amma shikan da ba a so, wanda shari'a ba ta amince ba, shine a sake mace tana cikin halin rashin tsarki da ke zuwa wata-wata wanda ke hana azumi da sallah, ko kuma a sake ta bayan ta yi tsarki an yi mu'amalan aure da ita, sai a ce an sake ta. A nan ma shika ne da shari'a ba ta amince da shi ba. Wanda kuma yake zuwa kawai na halal su ne kaman ga mata ƙanana da ba su fara rashin tsarki na wata-wata ba, ana iya sake su a kowane lokaci. Ko kuma waɗanda shekaru ya sa ba su yi, shekaranta 60 ko 65, don haka ta daina yin abin da ke zuwa wata-wata na rashin tsarki. Kula ga wannan, wannan duka halal ne a wannan hali a yi shika. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, kuma sai a irga iddan nasu. Shari'a ta ce sai a yi me? Sai a irga idda. Idda da ake irgawa a ka'ida, idan mace tana cikin shekarun da take yin rashin tsarki na wata-wata, a ka'ida ƙur'ani ya yi bayani ana iya iddanta ko a yi irge da rashin tsarki ko a yi irge da tsarkin ta. Arama za ka yi ba mu aya ƙur'ani? Banda wannan ba ta nan ɗin ba. Wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Muhallu shahid wannan cikin Suratul Baqara aya ta 228, Allah ta'ala ya ce wal mutallaqat, matan da aka sake su, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, suna zama su yi idda ne da alquru guda uku. An ce quru jam'u ne na qar. Alqar, malamai sun ƙara wa juna ilimi matuƙa da gaske tun daga zamanin sahabbai akan menene ma'anan alqur. Wasu sun tafi akan rashin tsarki uku ne shine alqar, so jam'in sai zama quru. Don haka thalathata quru, idan rashin tsarki uku ya zo to mace ta kammala al'adanta. Idan aka sake ta tana cikin halin tsarki, sai wani tana cikin halin tsarki, sai rashin tsarki ɗaya ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, to ta kammala al'adanta, a ta kammala iddanta, afuwan, ta kammala iddanta. Na biyu sun fassara ƙuro da cewa ma'anarsa tsarki ne. So daka idan aka sake tana cikin halin tsarki uku ko kuma rashin tsarki uku, tsarki uku. So ala ayyi halin, dukkan kirge da aka ɗauka akwai dalili da aka dogara da shi, ko irge na tsarki ko irge na rashin tsarki guda uku, kowanne akwai dalili. Sai dai a gaba insha Allah in mun zo wallahi ya isna min al-mahidi ma tsawaita bayani don mu rinjayar da wanne ne, saboda nan ba gaban magana ne mai tsawo din ba. Mu dai kiyaye salasata quru. Don haka Allah ta'ala ke cewa ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ku ƙirga idda, ƙirga wannan shine kiyayewa ran yaushe ta fara kuma ran yaushe za ta kammala. Sai ya ce me? Wattaqullaha rabbakum, ku yi taqawa zuwa ga mahaliccinku Allah. Kar ku zalunci mata a lokacin shika, ko kuma ku kada ku nemi shika a wurin mazanku uzurin da bai kai a yi shika ba, ke ce ke sai an sallame ki, ya zama akwai rashin haƙuri. Yana daga cikin al'amuran da nake yawan faɗa kullum shine cewa iyayenmu maza da mata waɗanda sun kai shekara 70, 80, 90, 100 ko abin da ya kama da haka, har ga Allah iyayenmu maza sun fi mu mu mazan yau haƙuri akan aure. Sannan iyayenmu mata har ga Allah sun fi ku haƙurin zaman aure. Inda za mu iya haƙuri irin yadda iyayenmu maza da mata suka zauna da juna, da al'amura da dama an magance su. Yau fa idan aka yi wasa a arewacin Najeriya, mai iya yiwuwa ne kusan adadin auren da ake yi, shikan auren ya kusan haka yawa. Wani auren fa gaba ɗaya bai wuce wata 3 aka ɗaura shi ba sai ka cewa an rabu. Kuma auren da aka yi shekara guda ana lovanya, ana ƙaunar juna, amma wata 3 komai ya lalace. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An da abu kaman yayi ba addini ba. Kuma daga cikin abu da ke ga shikan aure da yawa akwai fa sabon Allah a biki. Duk bikin da aka yi ta sabon Allah, mafiya yawa Allah yana kwashe masa albarka ne. Gaba ɗaya albarkan bikin karewa take yi. Shi yasa babu abin da ke sa wa aure albarka bayan an samu mutane na kware za su yi aure kamar bin dokokin Allah a cikin yin bikin. Kiyaye dokokin Allah yana zunduma albarka a aure, saba dokokin Allah yana kwashe albarka din. Don haka mu zama masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu kiyaye umarnin Allah, masu haƙurin zama da juna irin yadda magabatanmu suka yi haƙurin zama da juna. Mutum zai zauna a gida ɗaya, irin ma zama na da na ƙunci, mai gida ya yi mata biyu ko uku ko huɗu, gidansu ɗaya, kowace ɗakin ta ƙwaya ɗaya ne. Ɗakin nan ba ma silin a cikin wani. Idan ma yana ɗakin nan ko magana yake ɗakin gefen nan ana ji. Ban ɗakin ƙwaya ɗaya ne, layi ake a shiga cikinsa. Kicin ɗin nan.